Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye ya girma.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nila Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Allah ka bani dole in bada, in yi sadaka, in yi kyauta, in more.
Ina kuɗi na? Kai, ba ni kuɗi na.
Me yake damun ka? Kuɗin me kuma?
Kuɗin da baka mana ka ƙwace mini.
Yo biyar da kama?
A ba biya bace.
Yo biya ce mana.
15 ne. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Wazo biya, dala Amurka ce fa.
Ni kake cewa ɓarawo?
Eh. Ka ƙwace mu kuɗi na.
Wace ce dala Amurka? Nawa ne?
Miliyan 15.
Jama'a!
Ban kuɗi na.
La haula wala
quwwata. Sai ka ban kuɗi na. Sai ka ban kuɗi na.
Da Allah, da Allah ku riƙe shi.
Kuɗi na ƙwace mini. Kuɗi na ƙwace mini.
Kamar ka wannan bai da hankali jama'a. Yawwa, na ji daɗi da Ya shaƙe ni.
na.
Dan sake shi.
Kamar ya sake shi. A kuɗi na zai ban.
Menene me faru?
Sai ya ban kuɗi na.
Me yake faruwa?
Kwace mu.
Sake ni.
Kuɗi na ƙwace mu.
Allah
Zai ban kuɗi na.
Me yake faruwa?
Zai ban kuɗi na.
Hakuri ka sake.
Zai waƙa me yake faruwa? Me yake faruwa?
Me yake faruwa?
Alhamdulillah. Wannan ya samu taɓin kai. Kamar wannan a ce yana da miliyan 15, a ina ka bani to?
Ka ƙwace kuɗi daga ce ka ce ma shi ne ni?
Ni ne na ƙwace ma kuɗin? Yawa ofisa, alhamdulillah, alhamdulillah. Sake ni, alhamdulillah ofisa.
Dala Amurka ce. Yawa.
Ina kai, ina magana, ina kuɗin yake?
Yalla bai sa wani kuɗi sa.
Kuɗi ake magana, ina kuɗin yake?
Ya sa.
Yana ina kuɗin ne?
Suna shago sa, suna shago.
Barawon banza, mu je.
Barawon banza, barawon.
Mu ne wanda suka zo ɗaukan kujerun nan. Da Allah ko za ka shiga kai mana magana da mai gidan?
Eh, ya san da zuwan, ya ganka a kamera. Ya ce in kai ku inda kujerun ma suke.
Ok, to mun gode. Direba!
Alhaji.
Shigo da mota.
A'a, ba sai ya shigo da motan ba. Ya shigo dai ku duba.
To mu je.
Za ka faɗa ba? Ba za ka faɗa ba? Me yake jira da shi? Wancan su ne! Ko mu da su ne! Kana motsa sai na fasa kanka. Kana motsa sai na fasa kanka. Juya, juya, juya mu je. Juya mu je. Mu je.
Yana bai direba ne fa.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je. Kalli gabanka, mu je.
Ranka ya daɗe, su ne.
Ana su ne ko?
Ƙasa. Ƙasa.
Su ne wannan ko?
Su ne, ranka ya daɗe.
Maza, tafi da su station.
Ranka ya daɗe, ni ɗan dako ne, mota ta tana waje.
Kawu, ni fa wallahi ba ruwan da Allah ka ce su ƙyale ni.
Shut up! Kaga, ku tafi da su. Ku je ku station. Shi kuma wannan ka ɗauke shi ya je ya nuna inda yake kai kuɗin.
Okay, sir. Tashi je. Tashi. Tashi mu je, tashi mu je. Tashi. Juya. Hannunku sama.
In ka ga dama kakka nuna.
Su barka da aiki. Ya kyau. Na ba da dama yanzu a je wajen kujerun a buɗe su, a yi musu filla-filla, a ciro kuɗin, haɗa da su. Je ciki.
Okay, sir. Eh, ranka ya daɗe, kaji yadda muka yi da Alhaji Tahir. Wato shi Adnan ɗin bai san muna ta bibiyansa ta ƙarƙashin ƙasa ba. Duk fafutukan da yake na ganin an dawo da wa'annan kujerun, muna sane da shi.
To amma ya aka kujerun suka biyo ta hannunka har ka saye su kuma ka aiko min da su?
Eh, a lokacin da muke tuhuman shi Alhaji Tahir, ya faɗa min kalan kujerun, sannan kuma har ya nuna min su a waya. Eh, kai nake saurare.
Yanzu lokaci ne da ya kamata faɗi gaskiya, ba maganan ƙarya.
Ina jin ka.
Gaskiya ne. Kabiru ya sayawa da Alhaji Fadalla kamfani akan kuɗi naira biliyan 3. Kuma ya ba shi kuɗinsa, an yi cike-ciken takardu, kowa ya sa hannu.
Daga nan kuma sai aka yi yaya?
Mun danka Kabiru kuɗinsa a hannunsa. Mun kuma taimaka masa don ya guje ya bar ƙasar saboda 'yan sanda suna neman sa. Daga baya muka tura yaranmu suka ƙwace kuɗin. Mun ɗauka zai haƙura ya wuce ya bar ƙasar. Shi ne ya dawo baya, ya zo sanar da 'yan sanda, ya fasa ƙwai, ya ci amanan.
Bayan ka sa an ƙwace kuɗin, ina ka kai su?
Gidana.
Mun bincika dukkan gidanka ko ina, ba mu samu wannan kuɗin ba. Ina suke?
Kujerar da yake falona, a nan na ɓoye kuɗin. Dala 200,000 ne. Shi ne daidai yake da biliyan 3.
Yanzu kana nufin idan muka je muka bincika gidanka za mu ga kuɗin a cikin kujeran?
Ba za ku gansu.
Saboda me?
Ɗana ya kwashe kujerun ya sai da su.
Waye ɗanka?
Adnan shi ne ɗan da nake da shi.
Ya aka yi ya sai da kujerun bayan ya san akwai wannan manya-manyan kuɗin a ciki?
Bai san da su ba.
Bayan da aka kai ka prison ne ya sai da kujerun ko kafin a kai ka?
Sai da aka kai ni, ya kai min ziyara, nake gaya masa. Shi ne yake sanar da ni cewa ya sai da kujerun.
Waye ya saida ma da kujerun?
Ban san shi ba. Amma ya mun alƙawari za a dawo da kujerun.
Za mu ci gaba da bincike har sai mun tabbatar an dawo da wannan kuɗin. Sai na gano su ne kujerun da na gani a wajen ɗan ƙanwata ya ɗaura a status inda ya ɗauka a gidan wani abokinsa Awwal. To daga nan kuma sai na ga lallai ina son irin wannan kujerun. Shine na buga masa waya na ce masa ya za a yi a samu irin waɗannan kujerun. Shine yake faɗa min na abokinsa ɗin ne, kuma akwai yiwuwan zai iya sayar da kujerun. Shine fa na ce ya same shi, da suka yi magana aka faɗa min kuɗin na tura mai. To shine na kawo ma kujerun. Hankali na ya sake dawowa kan kes ɗin saboda shi Mudansir ya zo ya same ni yana ta bada haƙuri akan lallai a dawo da waɗannan kujerun. To shine sai na faɗa musu cewa ba zai yiwu ba, amma dai the best thing na turo su su zo wajenka. Don hakan ne kawai zai ba mu daman da za mu tattara su waje ɗaya mu kama su.
Tunda ba a samu wani hujja da ya nuna cewa sun saci kuɗin ba, Amma dai sun yi yunƙurin su yi hakan, amma ba su samu nasara ba.
Ranka ya daɗe, to idan har muka gama bincike muka tabbatar ba a samu wani da ya saci kuɗi a cikinsu ba, shikenan sai mu sake su.
Za mu ɗauki wannan kuɗin domin mu kai kotu, tunda har yanzu akwai sauran sarƙaƙiya da ba a warware ba akan wannan kes ɗin.
Haka ne, dama shi ana zargin Alhaji Fadalla da yi wa Alhaji Adamu Baita gagarumin ɓanna a kamfanin da ya siya. Ya kwashe masa injina da motoci. Na san watakila kotu za ta yi amfani da wannan kuɗin ta damƙa ma Alhaji Adamu domin ya rage asaran da aka yi masa.
Ni ma tunanin da nake kenan. Alhaji Adamu ya yi nasara. Allah ya taimake shi da bai zo ya rasa kamfaninsa ba.
Mutumin kirki ne, mai gaskiya da amana. Ai duk mutanen kirki Allah yana ba su kariya ta hanyar da ba su yi tunani ba.
Gaskiya ne, ya yi ƙoƙari a wannan kes ɗin mai sarƙaƙiya haka. Ai ya kamata a ce a baka lambar yabo.
Na gode sa.
Thank you.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nila Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Naila kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Wai baka same ba har yanzu?
Wallahi Alhaji, har yanzu ban same shi ba.
Wannan yaron ba dan arziki ba ne, mai yaudari ne. Ka nemo mai sayan gidana kawai. Yau ba sai gobe ba.
To shikenan Alhaji. Ina ga hakan kawai zai fi.
Shi kuma in ka same shi, ka ce turo maka da akawun number sa, ka samar kuɗin sa. Ya je ya nemi wani gidan.
Insha Allah zan gaya masa Alhaji. Zan gaya masa insha Allah.
Zaman duwa na bali, lafiya mange ana bani. Mange.
Yawwa. Sannunku.
Yawa, sannu Allah.
Sannunku dai.
Yawa, sannu.
Yawwa.
Ta lafiya.
Da Allah.
Madalla.
Ku dai waɗanda na tura sharar gona ko?
Eh, mu ne.
To ina fata dai an yi aiki mai kyau.
Alhaji, ai mun yi aiki mai kyau, sai ma ka je ka gani.
To wannan shine ma tsari na.
Yawwa.
Ka'ida ta kenan. In dai na tura ma'aikata to sai kowane irin aiki ne sai na je na gano.
Gaskiya ne.
Yawwa. Ai ka je ka gano, ba mu da matsala, mun san mun yi aiki yadda ya kamata, aiki mai kyau.
To bari in gaya muku wani abu.
To Alhaji, muna jin ka.
Idan kun san ba ku yi aiki mai kyau ba, to ku koma gona ku je ku sake yin aikin nan yadda ya kamata. Domin idan na je na gano fa aiki bai kyau ba fa ni ka'ida ta ba zan biya yadda ake so ba.
Ba mu da matsala Alhaji, ka je ka gano aiki an yi yadda kake so. Haka aka yi shi.
To haka nake fata.
Yawwa, ka je ka gani.
Haka nake fata. Yanzu abin da ya kamata, bari in fito muku da abinci. Ka san gidan sarkin noma ni abinci baya yanke mu.
Gaskiya ne.
Ku ci abinci, idan kuma za ku dan sake jinkirtawa daga nan zuwa wasu awoyi, kaga idan kuka ci ba sai kun ci na dare ba. Ya zama yamma da dare, ko kuwa?
Haka ne, amma Alhaji a'a, abin da ba zai taɓa yiwu ba kenan. Daga aiki muka dawo.
Za a ɗiba?
Za mu ɗebe yadda ya kamata.
To bara ka ku ɗiba. Yawwa. Kai, ai Allah ya taimake ku. Za ku sharɓi mara. Alƙur'an. Yawwa.
Alhaji, wannan me nake gani ne kamar tuwon dawa ne?
Girki ne da za ku ɗiba.
Wasu wa za su ci wannan?
Bari in ajiye muku.
A'a. Ya za ka ije? Mu dai ba mu ci wannan ba.
Kamar kaka.
Eh.
To yanzu kai ka girma ka ci tuwon dawa?
Gaskiya na girma in ci.
A nan garin wannan manomi ne zai tura 'yan aiki kuma ya kawo musu abinci?
Alhaji, za mu ci saki. Za mu ci, za mu ci.
Na za ku ci ba, ni zan koma da shi wallahi.
Haƙuri, za mu ci Alhaji.
Yaya zan kawo muku abinci ka kai wa mutane wulakanci ka ce ba za ka ci?
Za mu ci Alhaji.
Sai in koma da shi wallahi.
Za mu ci Alhaji.
Kai kuma ka yi shiru ka ki cewa komai, ka tsira mar idanu.
Sabila Alhaji, wannan tuwo ya za a yi, me za mu yi da wannan tuwo?
Yawwa, sannan kuma maganar kuɗi. Sai dai ku yi haƙuri, wallahi ban tashi da kokobo a jikina ba. Sai na kai hatsi kasuwa wajen jibi sai in baku.
Haba Alhaji.
Wannan ba girman ka ba ne. Yanzu fi sabilillah sai ka kai hatsi kasuwa ka sai sannan zaka baka sallami kuɗin aikin mu.
Ni na gaya ma ina da girma?
A'a, haba Allah.
A to.
Wannan girma ka ƙyale shi.
To.
Girma ka baka.
Ni dai ba ni da kuɗi sai na kai hatsi kasuwa.
Haba Alhaji, bai kamata ba. Mu iyalan mu ya kake so mu yi da su?
Ga tuwo nan.
Haba Alhaji,
tuwon kanwa ne, sharba sharba, ku zuba miya ku kai musu.
Haba Alhaji.
Allah ne ma ya taimake ku.
Bai kamata ba.
Miyar karkashi ce. Wannan kuka samu wannan ba ku san miyar karkashi ba.
Haba Alhaji, ai kai ba irin sa kake ci ba. Mu kuma irin wannan.
wannan Wallahi lauma kana datsuwan da ka san daura mata yu haka yake.
Wallahi Alhaji, mun ba da ruwa zan kana bin saboda me zan bi wannan tuwo haka.
Hai baka san darajar mara ba, yaro ne kai.
Duk gaba ɗaya na ga kowa ya yi shiru. Already fa an riga an kama mu. Kowa ya saki jikinsa kawai ya faɗi abin da yake ransa.
Gara ma ku laifi kuka yi. Ni ban taka ba, ban zubar ba. Haka kurum daga zuwa ɗauko kujera aka kawo ni nan wurin.
Mu ma ba mu san za a kama mu ba. Da mun san za a kama mu, ba za mu kai kanmu a kama mu ba tunda muna da hankali.
Shikenan, ni kun ja min. Ina gurin sabis ɗina kuka je kuka yaudare ni kuka taho da ni.
Ba wanda ya yaudare ka malam. Kuɗi aka baka ka zo.
To me amfanin kuɗin? Yanzu na tabbata ko kuma ba za a bani da shi bai da aka gama binciken nan.
Ga wanda ya jaza mun nan. Ina shago ina kasuwanci na ya kawo min kuɗi. Ashe kuɗin ma na sata ne.
Da kana nan ɓarawo, da kana nan ƙwace min kuɗi na. Ai ba laifi na ba ne ai.
Ok, haka zaka ce?
Eh mana.
Ni kake kira ɓarawo?
Wai kai Adnan, murmushi me kake ne? Wai yanzu kai daɗi kake ji ka jefa mun bala'i gaba ɗayan mu duka?
A'a, ni ba da ku nake ba, kuma ba ku nake yawa murmushi ba.
To da wa kake?
Kawai ina jin daɗi ne saboda mahaifina yana gab da ya fito, yana gab da ya samu sassauci. Domin wa'innan kuɗaɗen da kake gani su ne suka jefa mahaifina a cikin halin da yake ciki a yanzu.
Wai kana nufin dama yaudarar mu kake kai mana alƙawarin idan aka dawo da kujerun nan zaka ba mu miliyoyin kuɗi?
Ƙwarai ma kuwa, ko kwabo ba zan ba ku ba. Dama niyata ko da ko 'yan sanda ba su kama mu ba, dama zan je in nemo su duk inda suke in kira musu domin su zo su kama mu. Ta haka ne kaɗai kuɗin za su tsira a wurina.
Wai kai, wai me kake nufi ne?
Ai kai ɗin nan da kake gani, dama sau ɗaya na taɓa ganin ka, tun ranar da na ganka na tabbatar da cewa kai haɗamamme ne. Ta yiwu ma wa'innan kujerun ka san da akwai wani abu a cikinsu da ya sa kake taimakon mu, kake so ka ga kujerun sun fito. Ka gani? To yanzu haka kai a yanda nake tunanin ka, wallahi tallahi idan kuɗin nan sun fito tsab za ka iya kashe ni ka gudu da kuɗin. Kaga ko gwanda da ne haka.
Ka yaudare ni Adnan, wallahi tallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Wai ni in tambaye ka ma, to yanzu me makoman kuɗaɗen da na ta ara maka ka ba mutane?
Oho. Sai abin da 'yan sanda suka ce, dan in gaya ma ni nan sisi ba ni da shi, in gaya ma gaskiya.
Shiga ciki.
Ya mene na ga duk an wani tsutsuro min idanu?
A, ɗan Jummai, kai ma ka shigo?
Gashi na ai kai ma kanka ka ba kanka ansa.
To ai shikenan.
Waya wala cikin ku? Ya ina tambayar ku kowa ya shiru ne.
Kai ba kai na ji ana cewa Awwalu ba, ka amsa mana.
Awwalu, yi magana mana.
Eh? Taso ana neman ka.
Ku tashi mana.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zama daidai ba.
Sannu Alhaji.
Yawwa, ofisa.
Ya jiki?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Ina taya ka murna Alhaji.
Ofisa, murna me kuma? Ni da na kusan mutuwa.
Ba za ka mutu ba Alhaji, insha Allah, lokacin da aka samu sauƙi yayi.
Kamar ya?
'Yan sanda sun yi nasarar gano inda ɗanka ya sai da kujerun nan.
An gan su?
Kuɗin ba su salwanta ba?
Ba su salwanta ba, suna nan a wurin 'yan sanda. Za a kai su kotu ranar Litinin.
Ina Adnan?
Adnan yana wajen jami'an tsaro tare da waɗanda ake zargi sun sayi kujerun. Amma insha Allah za a sake su.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan albishir. Allah, na gode ma. Allah, kai ne abin godiya.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Ya Sani.
Na?
Ka san me yake faruwa kuwa?
Me ya faru? Ban sani ba.
'Yan sanda sun kama ya Awal.
Sun kama ya Awal?
Wallahi.
To me yayi?
Ban sani ba, wani ne yake gaya min cewa wai ba shi kaɗai aka kama ba, suna da yawa.
To laifin me suka aikata haka?
Wallahi ban sani ba, sai dai mu je mu bincika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zama bai kama mu an kama dan uwanmu. Mu je mu bincika mu ji a wani wuri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.